وكان تدليه على الأمر إذ دنا لعالمه الأصفى ومورده الأزكى، طوى بعناية مراتب الاصطفاء من الله قربا قاب قوسين أو أدنى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور دلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وأعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وأسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحابه الهداة المهتدين القادات الآلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. Amma بعد, ‘yan uwana musulmi, maza da mata, manya da yara masu sauraronmu, ina gaishe ku kullum bi ismihi wa ainihi, gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Alhamdulillah, idan ba a manta ba, a jiya mun yi bayani cewa tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Isra'i da Miraji ita ta haifar da dukkan iliman duniya da lahira. Dukkan iliman da ake gani na zahiri da na baɗini, da iliman ƙere-ƙere, da iliman tura wannan da na Yahuda wannan da sauran ilimai baki ɗaya, to wannan tafiyar ita ta haifar da su, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya karɓi iliman baki ɗaya daga Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ilimi zatinsa mai kyau ne, sai dai idan ya sauka a hannun wani maɓannaci, to sannan sai ya ɓannata shi. Shi yasa bayan Allah suka hana almajirinsu ya ƙyamaci ilimi, kowane irin ilimi ne. In dai aka ce maka sunan abu ilimi, to ka neme shi kawai. Saboda ilimi haske ne daga Allah ya sauka a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin zuciyar shi. Domin ya gaya mana lokacin da yake banta da Allah tabaraka ta'ala a cikin halar qaba qausain au adna, Ubangiji tabaraka ta'ala ya yi magana da shi, ya ce falam astadi an ujibahu fa wa ba'a yadahu ala katifayya ko baina katifayya hatta wajadtu bardaha ala fuadi fa awrasani ilmal awwalina wal akhirina wa allamani uluman shatta wa allamani alqur'ana fa kana Jibrilu yuzakkiruni bihi. A wata riwaya awha ilayya salasa ulumun fa ilmun akhadha alayya al-ahda bi kitmanihi iz qad alima annahu la yudiku hamlahu ghairi, wa ilmun khayyarani fihi, wa ilmun amarani bi tablighihi lil ami wal khass min ummati. To wannan duka mun yi bayani a baya. Yanzu mun shigo bayani ne akan Alqur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓe shi daf'atan wahida, wanda Jibrilu yake zuwa suna muzakara tare. Mun yi bayani gwargwado a baya game da sha'anin Alqur'ani. Mun faɗi falala da dama na surori da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace su, irin su Suratul Kahfi, irin su Suratul Yasin, da kuma irin su Inna Anzalnahu, irin su Suratul Waqi'a, irin su Tabaraka, da kuma irin su Alif Lam Mim Tanzilun da makamantansu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da gaya mana falala na Alqur'ani, surorin Alqur'ani da kuma ayoyin Alqur'ani din. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sarrahu an yanzura ila yawmil qiyamati ka annahu ra'ayu aynin falyaqra idza ash-shamsu kuwirat wa idza as-sama'u infadarat wa idza as-sama'u inshaqqat. Abin da ya ce duk wanda yake so e duba zuwa ranan tashin alkiyama kamar duba irin na ƙwayar idaniya, to ya karanta idza shamsu kuwirat da kuma idza sama'un fadarat da kuma idza sama'un shaqqat. Duk mutumin da ya karanta waɗannan surori guda uku, iza shamsu kuma ya kalle ta, ya karanta ta, ya fahimce ta, Ya karanta izas sama'un fadar ya fahimce ta, ya karanta izas sama'un shaqqat ya fahimce ta, to zai ga alkiyama a cikin ƙwayar idansa ƙuru-ƙuru gashe na kallon. Sannan Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza zulzilatil ardu ta'dilu nisfal qur'ani, wa qul huwallahu ahadun ta'dilu sulusal qur'ani, wa qul ya ayyuhal kafiruna ta'dilu rub'al qur'ani. Abin da ya ce idan mutum ya karanta iza zulzilatil ardu, to tana daidai da rabin alqur'ani. Idan ka karanta iza zulzilatil ardu ɗaya, ka karanta izu 30 na qur'ani. Idan ka karanta iza zulzilatil ardu biyu, to kai saukan alqur'ani. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce qul huwallahu ita kuma wato tana daidai da sulusin qur'ani. Ma'ana idan ka karanta qul huwallahu, to idan aka raba qur'ani gida uku ka ɗauki guda ɗaya. In kai qul huwallahu biyu, in aka raba alqur'ani gida uku ka ɗauki kashi biyu. Saboda haka duk wanda ya karanta qul huwallahu uku yayi saukan alqur'ani, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma duk wanda ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna, to ya sani tana daidai da rubu'in alqur'ani. Ma'anar rubu'i wato ka raba alqur'ani gida huɗu, to idan ka karanta ƙulya ka yi ɗaya, in kai ƙulya biyu ka ɗauki kashi na biyu, in kai ƙulya uku ka ɗauki kashi na uku. Duk wanda ya karanta ƙulya ayyuhal kafiruna kafa huɗu ya yi saukan alƙur'ani. Wato akwai abin lura a nan. Idan mutum ya lura da kyau zai fahimci cewa ai makasudin karatun alƙur'ani, wato alƙur'ani yana bayani ne akan duniya da kuma lahira. To idan ka karanta iza zulzilatil ardu da kyau ka lura da ita, zaka ga ta tattaro ambatan lahira ne ga baki ɗaya. Shi yasa ya ce idan ka karanta iza zulzilatil ardu ka karanta rabin alƙur'ani, saboda alƙur'ani ya tattaro ambatan duniya da lahira. To ita kuma iza zul ta tattaro ambatan lahira, saboda kaga kai rabin ƙur'ani kenan. Idan ka ƙara na biyu to ka sauke alƙur'ani. Ita ko qul huwallahu ahad, idan mutum ya kalli alƙur'ani da kyau zai ga alƙur'ani ya kasu gida uku ne: ƙasasun wa ahkamun wa sifatullah, ƙissoshi, tarihai, da kuma hukunce-hukunce, da kuma bayani akan sifofin Allah. To ita qul huwallahu ahad ta tattaro bayani ne akan sifofin Allah, shi yasa ta zama sulusin alƙur'ani. Idan ka karanta qul huwallahu ɗaya, to ka karanta kashi ɗaya a cikin ukun alƙur'ani. Ita ko qul ya ayyuhal kafiruna, idan muka lura da alƙur'ani baki ɗayansa da kyau, za mu ga cewa shi alƙur'ani ɗin baki ɗayansa wato ya tattara ne a bisa ambatan tauhidi, annabta, hukunce-hukunce na rayuwa da kuma halayen makoma. To idan mutum ya kalli ita wannan sura qul ya ayyuhal kafiruna, zai ga cewa wannan sura ta tattaro dukkan abin da ake nema na tauhidi, domin wanda ya karanta ƙulya to ya barranta daga shirka baki ɗayansa, kuma ya tabbata akan tauhidin Allah. Shi yasa wannan sura ta zama rubu'in Alƙur'ani. Idan ka karanta ta, ka karanta rubu'in Alƙur'ani, tunda Alƙur'ani ya kasu gida huɗu ne: at-tauhidi wan nubuwati wa bayani ahkamil ma'ashi wa ahwalil ma'adi. Sannan Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ala yastadi'u ahadukum an yaqra alfa ayatin fi kulli yawmin? Shin yanzu a cikin ku sahabbai babu wanda zai iya samun damar da zai iya karanta aya 1000 kullum? Manzo Allah ke tambayar sahabbai, yanzu ba a samu wani ɗaya daga cikin ku ba yayi ƙoƙari ya riƙa karanta aya 1000 a kowace rana? Sai sahabbai suka ce, wa man yastadi'u zalika ya Rasulullahi, waye zai iya karanta aya 1000 kullum? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su, amma yastadi'u ahadukum an yaqra alhaakumut takasur? Yanzu a cikin ku babu wanda zai iya karanta alhaakumut takasur? Ai duk wanda ya karanta wannan sura alhaakumut takasur, to ya karanta ayan Qur'ani aya aya har aya 1000. Sannan an karɓo daga Naufal cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa shi Naufal, ya ce masa, iqra qul ya ayyuhal kafirun summa nam ala khatimatiha fa innaha bara'atun min ash-shirki. Yace masa, Naufal, ka dinga karanta ko ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna, sannan kai bacci a bisa khatimarta, ka kwana akan khatimarta. Lakum dinukum waliya din.
Domin barranta ce daga shirka. Duk mutumin da ya karanta ta sannan ya kwanta, ko da ya rasu zai tashi mumini cikakke. An karbo daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara mar yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum daga cikin sahabbansa, hal tazawwajta ya fulanu? Wai wani kayi aure kuwa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, wai wani kayi aure kuwa? Sai ya ce la, ban yi aure ba wallahi ya rasulullahi, wala indi ma atazawwaju bihi. Wallahi ya rasulullahi, ban da abin da zan yi aure ne, ina son auren, amma ba ni da abin da zan yi aure da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, alaysa ma aka qul huwallahu ahadun? Kai yanzu baka haddace qul huwallahu ahadun ba? Sai ya ce bali, na haddace ya rasulullah. Sai manzo Allah ya ce to ai sulusin alqur'ani kenan. Qul huwallahu ahad, wato idan ka kasa alqur'ani uku to ta kwashe ɗaya. Saboda ka in ka karanta qul huwallahu ahad kafa uku, to kamar ka karanta alqur'ani ne baki ɗayansa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, alaysa ma aka iza jaa nasrullahi wal fathu? Kai yanzu baka haddace iza jaa nasrullahi wal fathu ba? Sai ce bali, na haddace ya rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa rub'ul qur'ani. Ita iza jaa nasrullahi wal fathu wato rubu'in alqur'ani ce, in ka karanta ta kafa huɗu kamar ka karanta alqur'ani baki ɗayansa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ce masa, alaysa ma aka qul ya ayyuhal kafiruna? Kai yanzu tare da kai ba kulliya, baka haddace kulliya ba? Sai ya ce ƙwarai ya rasulullahi na haddace. Sai ya ce to ita ma rubu'in alqur'ani ce, in ka karanta kulliya kafa huɗu to ka karanta alqur'ani baki ɗayansa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, alaysa ma aka iza zulzilatil ardu? Kai yanzu baka haddace iza zulzilatil ardu ba? Sai ya ce ƙwarai ya rasulullahi na haddace. Sai manzo Allah ya ce masa rubu'ul qur'ani, to ai ita ma rubu'in alqur'ani ce, idan ka karanta iza zul, to in ka karanta ta kafa huɗu kamar ka karanta alqur'ani ne baki ɗayansa. Saboda ka tazawwaj, tazawwaj, je kai aure kawai, je kai aure, kana da arziki, kana da arziki. Duk wanda ya haddace qul huwallahu to bai da hujjar da zai ce wai bai aure ba. Duk wanda ya haddace qul huwallahu to ya aure kawai. Duk wanda ya haddace iza zulzilatil ardu to ya tafi ya je aure kawai. Sannan duk wanda ya haddace qul ya ayyuhal kafiruna shi ma ya tafi ya je aure, bai da wata hujja da zai ce wa ya yin aure. Haka wanda ya haddace iza jaa nasrullahi wal fathu. Saboda haka samari ana jin mu da kyau, duk wanda ya san ya haddace qul huwallahu to ya tafi ya je aure kawai, yana da arziki mai yawa a cikin sa. Wanda ya haddace iza jaa nasrullahi wal fathu shi ma yana da arziki mai yawa a cikin sa. Saboda haka yi niyya kawai ya ga yadda Allah zai yi al'amarin. Eh, niyya za a sa. Mafi yawanci kwaɗayi ake sawa, sai ‘yan gidan wani, sai kaza, sai kaza, to irin wannan ne ke wahalar da matasa. Amma da za a yi niyya saboda Allah, waɗannan ayoyi da suke cikin ƙirji, suke cikin zuciyar mumini, ya tawassuli da su, ya haddace qul huwallahu, ya haddace iza ja'a nasrullahi, ya haddace qul ya ayyuhal kafirun, ya haddace iza zulzilatil ardu, to sai ya tawassuli yanzu yanzu nan zai ga hanyar aure ta buɗe, Allah zai kawo masa mata ta gari, ya bashi abin da zai auren da inda zai zauna. To amma buri da kwaɗayi da kuma tunanin wasu abubuwa na ƙyale-ƙyale, to su ne suke hana duk wannan. Sannan Abi Hurairah ta Allah ya ƙara mar yadda yana cewa a qabaltu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasami a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad. Wata rana mun taho tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji wani mutum yana karanta qul huwallahu ahad, yana kaiwa ƙarshe sai manzo Allah ya ce masa wajabat, amma mutumin bai ji ba. Annabi ya ce wajabat. Ni kuma sai na tambaye shi, sai na ce ma za ya Rasulullah, menene ta wajaba akan wannan mutumin ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce aljannatu. Wannan mutumin da ya karanta wannan suratul ikhlas qul huwallahu nan, aljanna ta tabbata a kansa. Sai Abu Hurairah ta Allah ya kara mar yadda ya ce fa aradtu an azhaba ila rajul fa ubashshiruhu summa fariktu an yafuta nil gada'u ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa athartu al gada'a summa zahabtu ila rajul fa wajadtuhu qad zahab. Yace da na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai ne ƙoƙarin in ruga in je in gaya wannan mutum da yake karanta qul huwallahu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ta tabbata a kanka. To kuma sai na ga lokacin karyawa da manzo Allah ya yi, idan na tafi gaya wannan mutum za a karya bana nan. To sai ni kuma na ga ai karyawa da annabi tafi in je in faɗi wannan. Sai na tsaya ana gama karyawa, sai na ruga in gaya wa mutumin, sai na iske ya riga ya tafi baya wurin.
Sannan an karɓo daga Abid Darda'i, Allah ya ƙara mar yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aya ajizu ahadukum an ya qara fi lailatin sulusal qur'ani? Yanzu ya gajiyar da ɗaya daga cikin ku ya karanta a kowace dare kaso ɗaya a cikin alqur'ani? Yanzu yin haka zai gajiyar da wani ɗaya daga cikin ku? Sai sahabbai suka ce, wa kaifa ya qara'u sulusal qur'ani? Ya za a yi mutum ya karanta kaso ɗaya a cikin alqur'ani a dare ɗaya da daddare? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, qul huwallahu ahadun ya adilu sulusal qur'ani. Qul huwallahu ɗaya tana daidai da ɗayan ukun alqur'ani. Duk wanda ya karanta qul huwallahu ɗaya to ya ɗauki ɗayan ukun qur'ani, wanda ya karanta biyu to ya ɗauki biyun ukun alqur'ani, wanda ya karanta uku ya yi saukan alqur'ani. Sannan Mu'az ibn Anas al-Juhani, Allah ya ƙara mar yadda, sahibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qara'a qul huwallahu ahadun hatta yahtimaha ashara marratin bana Allahu lahu qasran fil janna. Faqala Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, idan astaksiru ya Rasulullah? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahu aksar wa atyab. Wato abin da ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta qul huwallahu ahadun har ya sauke ta kafa 10, to Allah zai gina masa babban bene a cikin aljanna. Sai Sayyidina Umar ya ce, a ya Rasulullah, lallai kuwa zan dinga karanta ta da yawa kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ai Allah ya fi ta yawa kuma ya fi ta tsarki. Allah shine mafi yawa, Allah shine mafi tsarki. Sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya tura wani mutum daga cikin sahabbansa ya jagoranci wani yaƙi. To shi wannan jagora sai ya zama shine kwamanda kuma shine limami. Idan aka zo za a yi sallah da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya karanta Fatiha da sura, kowace irin sura ce, a ƙarshe sai ya karanta qul huwallahu ahad. Bayan ya gama Fatiha da sura, to kuma sai ya karanta qul huwallahu, sannan sai ya ruku'u. To bayan an dawo yaƙi sai suna kai kuka, sai suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, wa fa kullum in za mu yi sallah ga abin da yake yi. In ya karanta Fatiha da sura sai ya goya mata qul huwallahu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, saluhu li ayyi shay'in yasna'u zalika. Ku tambaye shi me yasa yake yin haka. Sai suka ce, to kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tambaye ka me yasa in ka karanta Fatiha da sura sai ka goya wa surar da qul huwallahu. Sai ya ce, li'annaha sifatur rahmani wa ana uhibbu an aqra'a biha. Domin qul huwallahu sifa ce ta Ubangiji, ni kuma ina so in dinga karatunta, ina haɗa ta da kowane irin sura. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akhbiruhu anna Allah yuhibbuhu. Ku gaya masa yadda yake sanin qul huwallahu, shi ma Allah yana son shi. Sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya zo kwanciya akan shimfiɗarsa a kowane dare, yana haɗa hannayensa guda biyu, sai addu'a ya tofa a hannayensa. Abin da yake karantawa, sai ya karanta qul huwallahu ahad, sai ya karanta qul a'udhu birabbil falaq, sai ya karanta qul a'udhu birabbin nas, sai ya shafa a fuskarsa, sannan sai ya shafe jikinsa. Amma yana farawa da kai ne, tun daga kai yake shafawa. In ya shafa a kai sai ya shafa a fuska, sannan sai ya shafe jikinsa bayan nan. Annabi yana yin haka sau uku kullum in zai kwanta bacci, in ji sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda. In dai zai kwanta sai ya haɗa hannayensa guda biyu, sai ya karanta qul huwallahu, falaki, nasi, sai ya tofa, sai ya shafa kansa da fuska da jikinsa, sai ya maimaita. In yi haka sau uku, to sannan sai ya kwanta. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. An karbo daga Abdullahi dan Khubaybin, Allah ya ƙara mar yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, qul, falam aqul shay'an, summa qala qul, falam aqul shay'an, summa qala qul, fa qultu ma aqulu ya rasulullah? Qala qul huwallahu ahadun wal mu'awwidhatayn hina tumsi wa hina tusbihu salasa marratin takfika min kulli shay. Abinda Abdullahi dan Khubaybin ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min kace, sai ban ce ba, na rasa abin da zan ce. Ya ce da ni kace, sai ban ce ba, na rasa abin da zan ce. Ya ce da ni kace, sai na ce ya Rasulullahi, me zan ce? Sai ce ka ce qul huwallahu ahadun, sannan ka ce qul a'udhu birabbil falaki, sannan ka ce qul a'udhu birabbin nas. Wato ma'ana ka karanta qul huwallahu, ka karanta falaki, ka karanta nasi duk lokacin da ka maraita da kuma lokacin da ka wayi gari. Ka karanta safa da yamma ƙafa uku.
Wannan ya ishe ka kowane irin abu. Qul huwallahu, falaki, nasi, safe ka yi ƙafa uku, da yamma ma ka yi ƙafa uku, ya ishe ka dafa'i, kowane irin dafa'i. Sannan an karɓo daga Uqbatu ɗan Amir, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Uqbatu ibn Amir, innaka lan taqra suratan ahabba ila Allah wala ablaga inda min an taqra qul a'udhu bi rabbil falaq, fa in istada'ta alla tafutaka fi salatin faf'al. Yace ya kai Uquba, ka sani baka taɓa karanta wata sura mafi soyuwa zuwa ga Allah ba, mafi isa matuƙa wurin girma a wurin Allah ba, da ta kai ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaki. Idan za ka iya, kai ƙoƙari kowace sallah kada wannan sura ta kubuce maka. Kowace sallah ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq. Wannan yana daga cikin bayanan da muka yi a baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan keɓanci waɗansu sahabbai ya ba su wani abu bai ba wasu ba. Ya ce wane ka kama abu kaza ka riƙe ka riƙa yi. Wane ka kama abu kaza ka riƙe ka riƙa yi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa wannan abu ne sananne. Yakan kira wani daga cikin sahabbai ya ce na baka abu kaza ka riƙe ka riƙa yi, kuma ban da shi annabi bai gaya wani ba. Sannan a wata riwaya shi Uqbatu ibn Amirin cewa yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alam tara ayatin unzilatil laila lam yura mislahunna qattu qul a'udhu bi rabbil falaqi qul a'udhu bi rabbin nas. Yace yanzu baka ga wato waɗansu ayoyi ba da suka sauka a wannan dare, ba a taɓa ganin kwatankwacin su ba da ɗai, su ne qul a'udhu bi rabbil falaqi da qul a'udhu bi rabbin nas. Saboda haka ‘yan uwa mu yawaita karanta waɗannan surori da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Sannan Anas ibn Malik Allah ya ƙara mar yadda ya ce an so kowane musulmi ya dinga yawan karanta Alƙur'ani, ya dinga yawan karanta Alƙur'ani. Idan ya haddace ya dinga yin takararsa da safe, ya dinga yin tilawarsa da daddare. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi yabo a bisa waɗanda suke karanta Alƙur'ani a koda yaushe, yatluna ayatin lahi ana al-laili, suna karanta ayoyin Allah cikin dare lokacin da mutane suka yi bacci. Ya zo cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim daga hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mar yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la hasada illa fi isnatayn, rajulun atahu Allahu al-Qur'ana fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa atraf an-nahar, wa rajulun atahu Allahu malan fasalladahu ala halakatihi fil haqq. Babu abin hassada sai akan abu biyu ko kuma a cikin abu biyu. Duk abin da za a yi wa hassada ana yin aikin banza ne, abu biyun nan a cikin su ake yin hassada. Wato mutumin da Allah ta'ala ya bashi alqur'ani, ya haddace alqur'anin kuma yana karanta shi safa da yamma, dare da rana, kuma yana yin aiki da shi. Yana karanta shi kuma yana yin aiki da shi, wannan abin ai masa hassada ne. Sannan mutumin da Allah tabaraka ta'ala ya bashi dukiya, kuma wannan dukiya bata rufe masa ido ba, bata tsole masa ido ba, Allah ya sallada shi akan dukiyar yana kashe ta a cikin aikin Allah, yana taimakon marayu, yana taimakon talakawa, yana taimakon gwagware, yana taimakon bayin Allah, yana gina masallatai, yana gina makarantu, yana gina rijiyoyi da sauransu. Sannan an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara mar yadda, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi, hadisul kursi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaita daga ubangijinsa. Lafazin hadisin, Allah tabaraka ta'ala cewa yayi, man shagalahu alquran wa zikri an mas'alati ataituhu abdala ma'udi sa'ilin, wa fadlu kalamillahi ala sa'iril kalami ka fadlillahi ala sa'ir khalqi. Yace wanda karatun Alƙur'ani da ambatona ya shagaltar da shi daga barin yin roƙona, wato saboda yawan zikiri da yawan karatun Alƙur'ani, har bai da lokacin ma da zai zauna yana ce Allah ba ni gida, Allah ba ni mota, Allah ba ni riga, Allah ba ni siga, Allah ba ni gishiri, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kaza. Shi dai aikinsa kawai ya ɗauko Ƙur'ani ta karantawa, ya ɗauki carbi ta zikiri, shi aikinsa kenan. Sai Allah tabaraka ta'ala ce to duk wanda Alƙur'ani da zikiri suka shagaltar da shi daga barin roƙona, to zan ba shi mafificin abin da nake ba masu roƙona. Sannan ya ce kuma ku sani, wato falalan maganan Allah tabaraka ta'ala akan sauran maganganun halitta, to kaman falalan Allah ne akan sauran halitta.
Wato bambancin Alƙur'ani da irin maganganunmu, maganganun mutane, kamar bambancin Allah ne da mu. Yanda Allah yake shine mahalicci, babu abokin tarayya tare da shi, to haka Alƙur'ani a cikin maganganu bai da abokin tarayya. Imam Muslim ya fitar a cikin littafinsa daga hadisin Abi Umamat al-Bahili, Allah ya ƙara mar yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku riƙa karanta Alƙur'ani, ya ku jama'an musulmi, domin kuwa Alƙur'ani zai zo ranar tashin alƙiyama yana ceton masu karanta shi. Kuma kar ka ɗauka Alƙur'ani sai ka sauke shi ne. Yanzu dai kun ji falalan qul huwallahu, falalan iza ja'a nasrullahi, falalan iza zulzilatil ardu, falalan qul ya ayyuhal kafiruna, sannan an ji falalan iza waqa, falalan tabaraka, suratul Kahfi da makamantansu. Saboda haka duk abin da bawa ya ɗauka yana karantawa zai samu wannan falalan. Baihaqi ya fitar ta hanyar sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa albaitul lazi yuqra'u fihi alqur'anu yatara ali ahli as-sama'i kama tatara an-nujumu li ahli al-ardi. Duk gidan da ake karanta alqur'ani a cikinsa, to mala'ikun sama suna hango wannan gidan tun daga sama, kamar yadda ka san idan ka ɗaga kanka daga nan ƙasa kana kallon taurari a sama, to su kuma haka suke ganin gidan da ake karanta Qur'ani kamar tauraro a nan ƙasa. Saboda haka mu dinga karanta Alƙur'ani a cikin gidajenmu domin gidajenmu su zama taurari a idanuwan mala'ikun da ke cikin sammai. Sannan Anas ibn Malik ya rawaici hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Nawwiru manazilakum bis salati wa qira'atil Qur'ani. Ku riƙa haskaka mazaunanku da yin sallah da kuma karatun Alƙur'ani. Ku dinga haskaka mazaunanku da yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan karatun Alƙur'ani. Ku dinga haskaka mazaunanku da yawan yin salloli na fulfuli a cikin gidajenku da kuma karatun Alƙur'ani. Sannan Nu'man ibn Bashirin, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abdalu ibadati ummati qira'atul Qur'ani. Mafificiyar ibadar al'umma ta ita ce karatun Alƙur'ani. Babu wata ibada da ta kai karatun Alƙur'ani. A cikin ibadun al'umma na baki ɗaya babu kamar karatun Alƙur'ani. Sai dai kuma idan mutum bai gyaru ba, babu haɗari kamar karatun Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani bai karɓan wargi, la yamassuhu illa al-mutahharun. Da yawa mutane suna zato wai la yamassuhu illa al-mutahharun, kai tsarki kai alola. A al-mutahharun, ka bar gulma in zaka karanta Qur'ani, ka bar batsa, ka bar tsegumi, ka bar ƙarya, ka bar shan giya, ka bar zina, ka bar caca, ka bar ƙeta, ka bar munafunci. In ba haka ba, to Alƙur'ani sai dinga tsine maka. Rubba talil lil Qur'ani wal Qur'anu yal'anuhu, ko rubba qari'in lil Qur'ani wal Qur'anu yal'anuhu. Da yawa za ga mutum yana karanta Alƙur'ani, mutane suna takabbara suna jin daɗin ƙira'a da tajwidi, amma Qur'anin na ce Allah ya tsine ma. Saboda haka mu kula da kyau, duk abin da ya girma yake da falala, to za ka iske yana da haɗari. Gwargwadon falalan abu, gwargwadon haɗarin abin. Tunda Alƙur'ani ya fi kowace ibada, to dole haɗarin Alƙur'ani zai fi haɗarin kowace irin ibada. Maulan Mushak Ɗahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa wai idan mutum yana tafiya sai ya yi tuntuɓe, ana ba da labari a ce wane ya yi tuntuɓe, abinda za a tambaya ya ƙuje. Idan mutum yana tafiya a kan keke sai ya faɗi, za a tambaya ya yi targaɗe ko ya goce. Sannan idan mutum yana tafiya a kan mashin ya faɗi, za a tambaya a ce ya karye. Ya ce idan mutum yana tafiya a cikin mota sai ya haɗari ya faɗi, za a tambaya ya mutu. Ya ce amma fa idan mutum yana cikin jirgin sama yi haɗari aka ce jirgi ya faɗi, babu mai tambaya, cewa za a kawai a mai fidda'u. Ba maganan wai ya karye ko ya mutu ko ya a'a, jirgin su ya faɗi. Sai a ce to Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 11, ayatul kursi 10, salatul fatihi 10. Allah ya kai ladan hadiya ga ruhinsa kawai, magana ya ƙare. Saboda haka haka Alƙur'ani yake haɗarinsa, duk mutumin da ya shiga cikin Alƙur'ani ya yi haɗari a wurin, to fa sai gyaran Allah. Yasa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ƙarfafa mutane akan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan zuciya ta kyau, sannan a cafki Alƙur'ani a riƙe shi gadan-gadan. So a yawaita salati, zuciya ta haske, Zuciya ta gyaru, sai a ji daɗin Alƙur'ani yadda ya kamata. In ba haka ba, Alƙur'ani sai ya dinga tsinewa mai shi. Sannan an karɓo daga Samaratu ɗan Jundubi, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu mu'dibin yuhibbu an tu'ta ma'adubatuhu, amma wa ma'adubatullahi alqur'anu fala tahjuruhu. Kowane mutum idan ya shirya walima, ya shirya kaɓaki kaɓaki na abinci, to yana so ya ga kowane kaɓaki jama'a sun kewaye ana cin abincin nan. Ya ce, to ku sani shi ma fa Allah yana da irin nashi kaɓaki ɗin, wato kaɓaki irin ƙaton tebur ɗin nan, wanda za ka ga Turawa suna yin, kamar in suna fati ko suna wani taron su, za ka ga tebur ɗaya sai ga wurin mutum 100 za su iya kewaye shi. Kowane irin nau'in abinci akwai a kai. To kaɓakin Allah Alƙur'ani ne, ba irin abincin imanin da ba cikin Alƙur'ani. Ma farraɗina fil kitabi min shay'in. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku ƙaurace wa kaɓakin Ubangiji. Dan adam ma dan uwanku in ya kawo kaɓaki bai so ya ga an tashi ba a ci ba, to balle Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ya zo daga wato hadisin Ubaidatul Maliki, marfu'i kuma mauqufi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ahlal qur'ani, ya kuma abota alqur'ani, mahaddata alqur'ani, makaranta alqur'ani, la tatawassadul qur'ana, kada ku mai da alqur'ani ya zama filo matashin kai, kar ku yi haka. Watluhu, ku karanta shi, haqqa tilawatihi, kuma ku yi aiki da abin da yake ciki, shine haqqa tilawatihi, ba tsabar tilawa kawai. Haqqa tilawati, ku karanta shi gaskiyar karanta shi, wato ku dinga yin aiki da shi. Wa fi ana illaili wa atrafin nahari, ku karanta shi da daddare, cikin dare, ku karanta shi farkon wato wayewar gari, farkon rana. Sannan ku bayyanar da karatunsa, shine wa afshuhu wa tadabbaru ma fi, ku dinga tunanin abin da ke cikinsa, la'allakum tuflihuna, ko kwa samu ku rabauta. Saboda haka Alkur'ani falalarsa tana da yawa ƙwarai da gaske. Sannan malamai sun yi maganganu akan sha'anin Alkur'ani. An so idan mutum zai karanta Alkur'ani akwai wuraren da ake so a karanta, amma babu inda ake so a karanta Alkur'ani kamar cikin masallaci. Babu inda ake son karatun Alkur'ani kamar cikin masallaci, sai kuma zawuyoyi, sai kuma tsangayoyi, sai kuma makarantu, sannan gidaje. Amma malamai sun karhanta karanta Alkur'ani a ɗakin wanka. An hana mutum ya shiga ban ɗaki ya karanta Alkur'ani, an karhanta shi. Sannan sun karhanta yin karatu akan hanya, hanyar da mutane ke wucewa, da kuma inda ake magana banza, ba a so ka je ka zauna kana karanta Alkur'ani ana aikin banza a wurin. Wasu malaman kuma suka ce babu karhanci. Sannan waɗansu malaman sun ce makaruhi ne karanta Alkur'ani a inda ake yin niƙa, wato duk inda wani inji, wani mashin yake kuka, to ba a so a karanta Alkur'ani a wurin. Ma'ana dai duk inda aka ji wani ƙara mai cika kunne, to ana so a yi shiru, domin ko ɗan adam ne yake magana ba a so a dinga jin ihu, balle Allah yana magana inji yana mai ihu. So da sai a mai da wannan ihun kamar kai ne kake yi kenan a yanzu, ba injin ba ne, tunda shi injin bai san Allah ba, kai ne ka san shi. So da ba a so a dinga karanta Alkur'ani a cikin kasuwa, musamman inda za a buɗe murya, sai dai in za ka yi abinka a cikin shago kai kaɗai, ba sai ka buɗe sautinka ba. Ba a so mutane suna hayaniya suna ihu, kai kuma kana karatun Alkur'ani. Ba a so ko mutum yana karatun Alkur'ani mutane su zo su zauna su dinga hayaniya, suna fira, suna shewa, suna ihu, ba a so. Sannan waɗansu malaman sun ce ana so idan za a karanta Alkur'ani a karanta shi ne a zaune, ba a tsaye ba, kuma a ƙasa ba a kan kujera ba, kuma a kalli gabas ba a juya alƙibla baya ba a lokacin da za a karanta Alkur'ani, kuma a natsu, a bari gabbai su natsu, a bari zuciya ta natsu, sannan kar a dinga kalle-kalle ana waige-waige, ana so a sunkuyar da kai ƙasa, ana tafakkuri a cikin abin da ake karantawa. Sannan malamai suka ce an so idan mutum zai karanta Alkur'ani ya yi brush. Mai karatun Alkur'ani ana so ko da yaushe ya zama yana yin aswaki, kuma ya zama yana yin brush saboda girmama Alkur'ani da kuma tsarkake bakinsa, saboda maganan Allah yana fitowa daga wurin. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Nazifu afwahakum bitaswiki wat takhlili fa innaha turqul qur'ani wa majalisul mala'ika. Yace ku dinga wanke bakunanku, ku dinga yin aswaki kuma ku dinga yin brush, domin kuwa wato bakunanku hanyoyi ne na wucewar ayoyin Alƙur'ani, sannan kuma bakunanku mazaunan mala'iku ne. Duk bakin da ake zikiri ko ake karanta Alƙur'ani ba ka rasa mala'iku a wurin. Saboda duk inda ayar Ƙur'ani za ta wuce za ka iske mala'ika yana mata escort. Duk inda za ka ji la ilaha illallah akwai mala'iku wanda suke mata escort, akwai a gaba akwai a bayanta. La ilaha illallah da kowace aya a gabanta akwai mala'iku, bayanta ma akwai mala'iku. Ba haka kawai suke fitowa ba. Sannan an rawaito cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje wani mala'ika a wurin kowane aramma. Duk wani aramma da kowane gwani na Alƙur'ani da duk wani makarancin Alƙur'ani akwai mala'ika da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje a kusa da shi. Idan ya zo zai fara karatun Alƙur'ani, sai mala'ikan ya haɗa bakin shi da bakin wannan mai karatu. Kai kana karatu a nan, shi kuma yana faksin karatun can hazarin fadan Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka idan bakin ka yana wari sai mala'ikan ya damu, saboda mala'iku ba sa son wari. Mala'iku ba sa son wari. Shi ya zo ya haɗa bakinsa da naka domin ya girmama Alƙur'ani, kai kuma baka ma san me yake faruwa ba balle ka girmama mala'ika ɗin. Saboda haka duk sanda za a yi karatun Alƙur'ani ana so a yi aswaki, sannan ana so a yi brush, ana so ya zama bakin mai karatu ya zama da'iman yana da ɗan ƙamshi-ƙamshi, yana da tsafta, yana da ƙamshi, yana da, saboda shi wannan mala'ika da zai haɗa bakinsa da bakinka ya zama bai cutu ba. Mala'iku wari yana iya kashe su, wari yana kashe su, ƙamshi yana raya su. Shi yasa mafi yawa duk wani abu da ka sani mai tsarki wanda ya shafi Allah, to za ka ji ƙamshi a cikin abu. Duk wani abu wanda yake wato ƙazami, wanda yake sai an juya wa Allah baya ake, za ka iske shi wari yake yi. Yasa ba a so duk wani addu'a ko duk wani abu da bawa zai yi wanda za ka ga abin yana wari, ko ka ga jini, ko ka ga gashi, ko ka ga mushe, ko ka ga wani ƙazanta, to wannan babu mala'ikun rahama kusa da wannan abin. Amma ƙamshi da tsafta da zikiri, to wannan mala'iku ba sa rabuwa da wurin. Amma duk wurin da yake wari, ko gida ne inda yana wari, to za ka iske mala'ikun azaba suna yawan kai kawo a wurin. Shaidanu za su dinga yawo, ba wuya sai ka ga aljanu sun kama mutum ko sun taɓa shi a idan wuri yana wari, haka nan jikin mutum. Saboda haka makaranta Alƙur'ani sai a yi hattara, ya zama ana yawan kula, ana wanke baki. Mala'iku suna cutuwa da wari wanda yake mara daɗi, da iska wadda take mai wari. Sannan ko mala'iku suna ni'imtuwa, suna jin daɗin iska wadda take mai ƙamshi. Yanzu idan mutum ya zauna ya gyara ɗakinsa, in dai musulmi ne, ya sa turare ko ya kunna turaren wuta, sai mala'ikun rahama sai su maza sai su zo wurin su dinga bin wannan ƙamshin. Da zaran ya ɗaga hannu yana addu'a, su kuma sai su dinga cewa amin, amin, amin. In dai akwai ƙamshi a wuri, to mala'iku suna wurin. Amma da ka ji wari, to akwai bala'i a wurin. Yasa mafi yawa waɗanda suke aiki miyagun ayyuka, to za ka ringa ganin ƙazanta da wari a wurin. In dai za ga mutum yana yin aiki na tsafi, ko yana yin aiki na ƙulumboto, ko wani aiki na siddabaru, ko makamantan waɗannan irin abubuwa na kashe mutane, ko wasu abubuwa na sauransu dai haka marasa kyau, to za ka iske wari da ƙazanta, jini, gashi, mushe za ka riƙa gani a wurin. Allah ya kiyaye. Ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikum bisiwaki fa innahu yurdi Rahman wa yugdibu shaytan wa yutayyibu nakahata wa yashuddu lisata wa yazidu al-fasiha fasahatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ine muku wasiya ku dinga yin aswaki, ku dinga wanke baki, ku dinga yin brush, domin yana yardar da Ubangiji. Ƙamshin baki wato aswaki, yin aswaki yana yardar da Ubangiji, sannan yana fusatar da shedan, yana sa Allah ya yarda da kai, yana sa shedan ya fushi da kai, sannan yana tsarkake warin baki, yana ƙarfafa dasashi. Yanzu dasashin mutum sai ƙarfi sosai, sai ga haƙoran mutum suna da ƙarfi. Amma idan mutum baya wanke baki, mari kawai sai ga haƙoran shi duk sun zube. Mari kawai, ba wai naushi ba fa, mari sai ga haƙora duk sun zube. Sannan kuma asuwaki yana ƙara wa mai fasaha fasaha. Sannan Ana so idan za a karanta Alkur'ani a dinga yin tadabburi da tafakkuri, wato yawan tunani yadda ayoyin suke, ana fahimtar su, ana lura da ma'anoninsu, domin shi ne abin nufi mafi girma, abin nema mafi mahimmanci, a san me Allah yake faɗi ne. Sayyidina Ali, karamallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa la khaira fi qira'atin la tadabbura fiha. Babu alkhairi a cikin karatun da babu tadabburi, babu lura a cikin ayoyin. Domin lura da ayoyin da fahimtar ma'anoninsu suna sa ƙirji ya yi faɗi, zuciya ta yi haske. Allah tabaraka ta'ala yana cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Littafi ne muka saukar maka mai yawan albarka domin al'ummanka su dinga tadabburi a cikin ma'anonin ayoyinsa. Sannan yana ce afala yatadabbaruna alqur'ana, yanzu ba sa lura ne da ma'anonin ayoyin alqur'ani. Wato abin da ake nufi shine karatun alqur'ani ya shagaltar da zuciyarsa lokacin da yake karatu din, kai ya dinga tunani-tunani, kar kuma ya dinga neman ya burge wasu ko ya dinga yi don a ce ya iya tilawa ko makamancin wannan. Ya dinga yin karatun yana tunanin Allah ne fa yake magana, wannan fa maganan Allah ne fa yake karantawa. Yana tunani da zuciyarsa, yana tafakkuri a cikin ma'anonin abin da yake karantawa. Kuma daga nan ne zai riƙa gano ma'anonin aya, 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 ya dinga lura yana biyayya ga umarnin wannan aya, yana gujewa hane-hanen wannan aya, tare da ya ƙudurce a zuciyarsa duk abin da Allah ya ce a yi, ya ƙudurce zai yi, duk abin da Allah ta'ala ya ce a bari, ya ƙudurce cewa zai bari. Idan yana cikin karatu ya ci karo da ayar da take gwada kusurinsa a cikin ibada, to ya tuba, ya tuba, ya ba da uzuri sannan ya ci gaba, ya istighfari, ya nemi yafiya daga Allah, a kankare masa laifinsa. Idan kuma yana cikin karatun Alkur'ani ya ci karo da ayar da take magana akan rahama, to ya farin ciki, ya kansa bishara cewa yana ciki, kuma ya roƙi Allah, Allah ya sa shi a cikin wannan bishara ta rahama. Sannan idan yana karatun Alkur'ani ya zo ya ci karo da ayar da take magana akan azaba, to ya tausaya wa kansa, kada ya ce da suwana suwana ake, ya nemi tsari, Allah ya kiyaye shi daga fadawa cikin wannan azaba. Idan ya ci karo da ayar da take tsarkake zatin Allah ko take kabbara shi ko azzama shi, to shi ma ya tsarkake zatin Allah a wurin, ya kabbara Allah ya azzama shi sannan ya wuce. Idan ya zo ya ci karo da ayar da take magana akan addu'a, to ya tsaya ya roƙi Allah a wurin. Duk inda ya zo rabbana rabbana ya ɗaga hannu, ya nuna shi ma fa yana roƙon wannan abu a bashi, ya sunkuya a gaban Allah ya nema, kamar yadda ya zo a hadisin Huzaifa, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce wata rana na yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wani dare. To muna sallah kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga yin fatiha sai na ji ya fara bakara. A'a, bakara, ina tunanin ko za a zo ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna ne a dakata, kawai sai na ji annabi ya ci gaba. Bai zame ba sai Ali Imrana. A'a, ya karanta bakara tas, sannan ya karanci Ali Imrana, Ali Imrana baki ɗayanta. Kuma karatun ba sauri yake yi ba, daki daki yake yin karatun dalla dalla. Idan annabi ya ci karo da ayar da take magana kan tasbihi ba zai wuce ba sai ya tsarkake zatin Allah, sai ya yi tasbihi. Idan ya ci karo da ayar da take wato addu'a roƙo, to ba zai wuce ayar ba sai ya roƙi Allah. Idan ya ci karo da ayar da take neman tsari, to ba zai wuce ba sai ya nemi tsari daga wannan abu da wannan aya take neman tsari da shi. Sannan ya zo cikin hadisin Aufu ɗan Malik cewa wata rana na tashi a wani dare tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muna sallah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul Baqara. Babu wata aya da annabi zai ci karo da ita ta rahama sai ya tsaya a wurin ya roki Allah. Babu wata aya da zai ci karo da ita ta azaba sai ya tsaya a wurin ya nemi tsarin Allah daga wannan azaba. Sannan kuma Abu Dawud ya fitar da hadisi a cikin masanadinsa da Imam Tirmizi a cikin littafinsa ingantacce. Wato abin da suka ce ya kamata ga kowane mai karatun Alkur'ani idan yana karanta Wattin wa Zaitun har ya kawo ƙarshe, to ana so ya ce bali wa nahnu ala zalika minash shahidin. Idan ya zo alayhi sallahu bi ahkamil hakimin, to abin da ake so ya ce bali wa nahnu ala zalika minash shahidin. Sannan duk mutumin da yake karanta la uqsimu bi yawmil qiyamati ya zo ta, wato Alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta? To ana so ya ce bali. Sannan duk mutumin da yake karanta wal mursalati urfa, to sai ya zo yana karatu a ciki, sai ya zo fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, ya ce amanna billahi wa bi rasulihi wa bi mala'ikati wa bima anzala fi kitabihi. Ya zo a hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mar yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana karanta sabbi isma rabbikal a'la, idan ya ce sabbi isma rabbikal a'la sai ya ce subhana rabbiyal a'la, ba zai wuce ba sai ya ce subhana rabbiyal a'la. Wannan Ahmad da Abu Dawud su suka fidda shi a cikin littattafansu ingantattu. Sannan a riwayar Abdullahi dan Mas'ud ya ce idan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana karatun Alkur'ani zaka ga idanuwansa suna zub da hawaye, zaka ga idanuwansa suna zub da hawaye, domin kuwa Sa'ad ibn Malik ya faɗi hadisi marfu'i zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa inna hadzal qur'ana nazala bi huznin wa ka'aba fa idza qara'tumuhu fabku fa in lam tabku fatabakau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani wannan alqur'anin ya sauka ne fa da bakin ciki. Manzo Allah yana cikin kunci da bakin ciki da izaya da zagi na makiya da kafirai da munafukai, ayoyin suke sakkowa a zuciyar shi. Saboda haka wannan alkur'ani ya sauka da bakin ciki da ɓacin rai. Idan kuna karanta shi ku riƙa yin kuka. Idan kuna karanta alkur'ani ba ku yi kuka ba to ku yi wa kanku kuka. In ka kasa yin kuka akan ayoyin alkur'ani to kai wa kanka kuka a bisa ƙeƙashewar zuciyarka. Sannan wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wurin sahabbansa sai ya ce da su inni qari'un alaikum suratan faman baka falahul janna fa in lam tabku fatabakau. Ni zan karanta muku wata sura, duk wanda ya kuka zai shiga aljanna. Wanda ya kasa yin kuka akan wannan sura to ya kuka akan bushewar zuciyar shi. Sannan Abiya Ala ya fitar a cikin musnadinsa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqra'ul qur'ana bil huzni fa innahu nazala bil huzni. Ku dinga karanta alqur'ani da bakin ciki domin ya sauko ne da bakin ciki. Sannan Dabarani ya fidda hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a hasanun nasi qira'atan man iza qara'a alqur'ana yatahaddasu bihi. Mafi kyawun mutane a cikin karatun alqur'ani shine wanda in yana karanta alqur'ani bejin shi yake karantawa, yana ji Allah ne ke magana da shi. Saboda haka ‘yan uwa yana da kyau mu dinga wato lura, mu dinga tadabburi da ta'ammuli da halarto ma'anonin ayoyin alkur'ani idan muna karantawa, mu dinga bin lafazin muna lura, mu dinga kula da alkawari na narko na azaba, mu nemi tsari, mu dinga kula da alkawari na rahama na Allah, mu matso kusa-kusa mu nema, sannan mu dinga lura da alkawura da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi da mu, mu cika su. Sannan kuma idan muna karatun mu dinga yin tunani duk inda muka gajiya ko muka kasa mu tuba, domin ba yadda za a ɗan adam ya karanta alkur'ani bai ga muguwar ɗabi'arsa ba a ciki. Idan kana karatun alkur'ani zaka ga ɗabi'arka mai kyau ana yabanta, zaka ji daɗi ka gode wa Allah, Allah ya dawo maka da ita. Zaka ga ɗabi'arka ƙazamiya ana zarginta, ka yi kuka ko ka tuba, kar ka wuce. Duk inda ka ji Allah tabaraka ta'ala ya faɗi wani mugun hali wanda kake aikatawa, kar ka yi saurin wucewa, ka tsaya a wurin ka tuba. Domin ba za a yiwu ka karanta alkur'ani daga farkonsa har ƙarshe ba ka ga irin ɗabi'arka mummuna ba, to ka tuba. In ka saba yin haka za ga Allah ya raba ka da miyagun ɗabi'u baki ɗayansu. Saboda haka ana son karatun alkur'ani a cikin natsuwa. Ubangiji yana cewa warattilil qur'ana tartila. Ma'ana kuma idan za ka karanta alkur'ani to ka kyautata karatunsa, ka karanta daki-daki, dalla-dalla. Akwai inda yake cewa cikin suratu Sad aya ta 29 yake cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkar ulul albabi. Wai kitabun anzalnahu ilayka, shi wannan alkur'ani littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka, mubarakun mai yawan albarka, liyadabbaru ayatihi, domin al'ummarka su lura da ayoyinsa, wa liyatazakkara ulul albabi, kuma masu hankali ko masu ƙwayar hankali su riƙa yin tunani a ciki. Saboda kan kana karanta alkur'ani in dai kana da ƙwayar hankali dole ka ringa yin tunani a ciki. Sannan ya zo cikin suratul Nisa'i aya ta 82, afala yatadabbaruna alqur'ana, wai shin ba su kulawa ne da ma'anonin da ke cikin ayoyin alkur'ani?
Wai shin masu karatun Alƙur'ani ba su kulawa ne da ma'anonin da ke cikin ayoyin wannan Alƙur'ani? Walau kana, da a ce Alƙur'ani ya kasance min indi gairin lahi, daga wurin wani ne ba Ubangiji ba, lawajadu, wallahi da sun samu ikhtilafan kasira, saɓani wanda yake mai yawa fihi a cikinsa. Saboda haka yana da kyau a lura da kyau. A hasanun nasi ƙira'atan man iza qara alqur'ana ya tahaddasu bihi. Shehu radiyallahu anhu yana cewa kitabun karimun min karimin munazzalun alayka kariman min kiramin alaw maswa, kitabun majidun min majidin mumajjadin alayka majidan inda zil arshi wal ma'awa, kitabun jalilun min jalilin munazzalun ala qalbi man yamhu dalala ma al ahwa. To alhamdulillah, a ‘yan uwa, lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe, insha Allahu. A nan ne muka zo ƙarshen magana akan natijar da Isra'i da Mi'raji suka haifar na samun sallah da samun ilimai da kuma ladubba. Akwai abubuwa da dama, amma saboda rashin lokaci mun dai faɗi abubuwa kenan guda 11 amfanin wato Isra'i da Miraji a gare mu, abubuwan da Isra'i da Miraji suka haifar mana na amfani. Yanzu kuma a ƙarshe za mu cika da ganin Allah Tabaraka wa ta'ala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, domin ya karɓi ilimai, ya karɓi sallah, ya karɓi ladubba, ya karɓi hasake. Saboda haka to ya gan shi ne ko kawai magana suke, bai ga wanda yake maganar da shi ba. Idan Allah ya kai mu zuwa gobe insha Allahu, bi fadlillahi tabaraka wa ta'ala wa rahmati wa aunihi, zami magana da kuma saɓani na sahabbai akai da saɓani na malamai akan ganin Allah da annabi yayi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru ya witru ya ainul muradi ajal, يا من لا له شفاء كلا ولا ولد, أجس أبيدا وفرج كربه أبدا, يا من لا شبيه له واقا ولا ند, أنت القياس لكل خائف وجل, يا بر يا حق يا من لا له ضد, فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم.
عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. ألم تر أن الله أسرى بعبده بجسم وروح كي يبالغ في الإعطاء، من الكعبة العظمى التي انبث نورها، من الحرم الأدنى إلى المسجد الأقصى، إلى أن علت سبع السماوات غاصبا، يرى المصطفين المجتبين أولي الإذنى، إلى عرصات زادها الله رفعة، إلى بيته المعمور بالملأ الأعلى، إلى سدرة العليا وكرسيه الأحمى، محل التدلي والتجلي في الإنهاء، إلى الأفق الأعلى المبين، إلى الهبا، إلى عرشه الأسنى، إلى المستوى الأزهى، إلى سبحات الوجه حتى تغشعت مجاري من الأسماء بالمظهر الأسمى، فأبدى التجلي بالإنارات ما جلى سحاب العمى عن عين مغلاته النجلة. فكان تدليه على الأمر إذ دنا لعالمه الأصفى ومورده الأزكى، طوابع عنايات مراتب الاصطفاء، من الله قربا غاب قوسين أو أدنى.
بالمكالمة الأولى. ومن خلف ستر الكبرياء جاءه النداء، توقف رب العرش سبحانه صلى. فأزعجه ذاك الخطاب وقال: هل تقيد مولانا بإطلاقه جل؟ هو الصمد الرحمن والرب بعد ذا، يصلي إلهي ما سمعت به يتلى. وشال حجاب العلم عن عين قلبه، رأى ذاته في رتبة القبلة العظمى. أفيضت علينا الخمس ما ثابت اللقاء، وأوحى إليه بالغيوب الذي أوحى. فعاين ما لا يقدر الخلق قدره، جمالا تظاهر بالصيانات والإخفاء، فآحى له بأن يكون مشفعا، وأيده الرحمن بالعروة الوثقى. فألفاه شواقا إلى وجه ربه، يود رجوعا نحو عالمه الأسنى. تجلى له الله الكريم بصورة، وأكرمه الرحمن بالمنظر الأجلى. ومن قبل ذا قد كان أشهد قلبه لمستقبل يأتيه بالآية الكبرى، وشاهد جبريل الأمين بحاله بغار حراء قبل ذلك في النجوى. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك